Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Najeriya a yau. Kuna tare da sashen Hausa na Voice TV Hausa a Najeriya. A yau Juma'a muna tare da babban baƙonmu Alhaji Muhammad Ibrahim Gamawa a wannan shiri mai albarka namu na Najeriya a yau. Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, barka da zuwa wannan sashen. Malam Muhammad Gamawa, da yake yanzu yau Najeriya ta kasance ko da wani lokaci dai gashi nan dai magana ne kawai kullum ana ta yin shi. Ƙasar nan tana ƙara tsawwalawa cikin matsaltsalu daban-daban, kuma gashi yanayin albashin mutane yana ta ƙara ƙasa, komai kuma tashi yake. Yau in ka je ka sayi abu ₦100, gobe kana iya zuwa ka saye shi 200. Har ta kai ga ma wasu in za su je kasuwa, in ka sayi abu ₦100 yau, in za ka koma gobe sai dai ka riƙe 500 saboda kana tunanin yanda farashin zai ƙara. Ko ya kake ganin wannan lamari a matsayin ku na 'yan rajin kare haƙƙin ɗan adam?
Na farko, idan ana maganar Najeriya ce, ana magana akan kafuwanta daga karɓar wajen Bature, ko kuma ana magana sojoji da suka yi kutse, ko kuma ana magana a'a, sojojin da suka yi kutse kuma suka dawo suka zama, suka rikide suka zama farar hula. So kaga duk akwai abubuwan da za a la'alla filin bai da faɗin da za mu ɗauko tarihin Najeriya gaba ɗaya daga farkon tarihin Najeriya zuwa ƙarshe, daga gwamnatin su Tafawa Balewa zuwa yau. Amma idan muka ce za mu duba Najeriya yadda take, da dukkan alamu wato ba a ajiye Najeriya a gurbin da ko kuma ma Afirka gaba ɗaya, tunda ita Najeriya ana ganin ta a matsayin uwa ce ga Afirka baki ɗaya. Saboda haka dole duk wani abun da za a yi wa mutanen Afirka na dakushe su don kar su samu ci gaba, na ƙoƙarin murƙushe su a duk lokacin da suka yunƙuro, to dole Najeriya ma ta matsala. Na farko, muna jamhuriya ta farko, abubuwa na tafiya yadda ya dace, da kuma kafin ka ankara sai aka sa sojoji suka yi kutse, mejo-mejo guda huɗu zuwa biyar a ƙarƙashin jagorancin wani ana ce masa Mejo Chukwuma Kaduna Nzeogwu. Suka kutsa, kaga suka yanke wato wata duk hanya da za a samar ma ƙasan ci gaba. To an ɗauka cewa da wannan juyin mulki ya gaza cin nasara, an ɗauka cewa za a dawo a yi mulki na farar hula. To kuma sai soja suka kama, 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 sai da suka yi kusan shekara 10 suna abu guda. To sa'an nan kuma aka dawo a shekara 10 nan ma kuma dai aka sake wani juyi. Juyin kuma ba daga soja zuwa farar hula ba, sai zamanto daga soja zuwa wani soja. Shi wannan sai aka ga ya zama kamar warin gwanki, shi ne Janar Murtala Muhammad. Shi kuma wata 6 kawai ya yi, sai abin da ya faru da shi, shi ma faru. Waɗansu su ma suka yi yunƙurin ƙwace gwamnatin daga wajensa. Shi ma dai ga abin da ya faru, aka kawo Janar Obasanjo. To bayan Janar Obasanjo ya ɗan yi shekaru, aka miƙa gwamnatin farar hula. Ta fara ita wannan gwamnatin farar hula wanjin waɗanda suka yi mulki ne a jamhuriya ta farko. Da suka dawo sai suka yi tunanin abubuwan da da can waɗansu su ministoci ne a wancan gwamnati, kamar shi kansu Janar Shehu Shagari minista ne a wancan gwamnati ta jamhuriya ta farko. Sai suka zauna wasu wasu suka yi tunanin abubuwan da da can aka tsara wanda coup ɗin nan ya hana shi ci gaba. Shikenan suka kawo irin su madatsu, madatsun ruwa da sauransu da sauransu. To ana cikin haka an yi shekara 4 na farko, an dawo a shekara ta biyar za a sake zaɓe, kuma dai sai abin da ya faru ya faru. Kwaram sai aka ga waɗansu sojoji sun zo su ma ƙarƙashin wani da ake cewa Janar Muhammadu Buhari, shi ma sun zo sun juye, sun yi juyin. To kaga wannan ma dai sun katse farar hula. Dama inda ake tsammanin ci gaba ɗin shine lokacin gwamnatin farar hula. To kuma za a iya cewa yanzu kawai farar hulan lokacin ba ta samu yanda za ta, ba a sakan mata mara ba, yanda za ta miƙe ta falle ta yi abin da take so. To kaga shikenan da aka zo aka gusar da Shagari, shi ma wanda ya gusar da Shagarin aka zo aka gusar da shi shi ma. Sai da sojoji suka yi shekara ɗaya, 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 ɗaya wajen 10 sha wani abu suna mulki. Daga baya kuma maimakon a kawo farar hula, shi wanda aka san cewa ya ɗoru ne a bisa ɗariƙar zamantakewa na civilian, wato na farar hula.
Gashi kawai wanda ya san yadda ake mulki da tausayi. Nan ma sai aka je aka ɗauko wani soja wanda shi ma ya juyin mulki a da, shi ma aka zo aka sake ɗora shi. Kaga dai sai ya zamana kaman ba a rabu da Bukar ba an haifi Abubakar, ko kuma a ce tula ba ta rabu da kalaye ba. Shi ya zo ya shekara ɗaya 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 har guda takwas. Ilai daga baya kafin 1999 an ɗan gwada wani abu, Janar Babangida ya gwada wani abu wanda har aka samu NRC da SDP, su ma dai ba su kai gaci ba. To da muka dawo wannan dimokuraɗiyya ta 1999, sai muka fara da kafar hagu, sai aka ɗauko soja, shi ne Janar Obasanjo. Shi ma dai duk da wannan hali na soja, yana ganin kuma civilian wanda, sannan akwai kishi, kar ka manta akwai kishi tsakanin farar hula tsantsa da kuma wanda suke da alaƙa da uniform. Yawwa, to shi ɗin ma dai ya zo ya shekaru 8 ɗin. Da farko ya fito daga kurkuku, to ana zaton kamar zai canja hali, ana ma zaton zai yi abin da ake cewa tsarin Mandela. In yi shekara na farko, shekara 4, sai ce kai shi fa ya tafi abinsa. Amma kuma sai da aka zo daidai shekara 4 sai ce ai shi tsarin Mandela da dattako irin na Mandela ba irin nasa ba. To dai ya zo ya yi shekara 8 ɗin, ko da ta zo kamar ba yi ba, kamar an yi ruwa an ɗauke. To sannan kuma sai me ya faru? Sai aka ɗauko wani wanda shi kuma sai ya ɗauko wani wanda ba sojan ba, amma duk yanda ya shahara da yadda ya tashi da yadda duniya ta san shi ta hanyar wansa ne. Wansa kuma shine kawun mataimakin shi Obasanjo a lokacin da ake mulkin farar hula, a lokacin da ya samu shugabancin ƙasa bayan an kai shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad, shi ne a Shehu Musa Yar'adua. Kaga sai dai nan ɗin ma kamar da muka faɗa aka rasa, ba a rabu da Abubakar ba. Yawa, ba a rabu da Bukar ba an haifi Abubakar. Nan ɗin ma da shi ya zo zamaninsa ya yi, ya ɗan yi gusa na ɗan wani lokaci, sannan kuma ajali ya same shi, aka zo aka wani. To in ka dubi Najeriya, kamar an ɗora ta ne akan taragun jirgin da ba mai kyau ba. Da an yi tafiya wani lokaci sai taragun ya yanke, a tsaya a gyara, sannan a zo a wuce. To in kuma za mu yi magana akan tsarin gwamnatin yanzu, to kaga nan ma dai wani sojan aka je aka kawo. Har yanzu ba a kawo. Sa'an nan waɗanda suka zo za su taya shi aiki, mafi yawansu ba 'yan mazan jiya ba ne, 'yan mazan yau ne, wanda ba su da inda za su yi kwafi. Kwafi inda za su ɗauko wani kwafi sai dai su ce maka America ko Ingila. Nan kuma ba a tsara ƙasar a matsayin ƙasar da za ta dubi kanta. A yanzu kaga abubuwan da suke, su ƙara kuɗin mai, su ƙara kuɗin lantarki, su ƙara abin nan. Kuma inda suke dubuwa su ce a haka ake a ƙasashen ƙetare, su waɗannan ƙasashen kusan kowa yana da aikin yi a ƙasa. Ba ka zuwa ka zauna kawai ka ce ka ci ka sha ka abin. To amma kuma yanzu ana zuwa a ɗoro, sannan kuma suka zo suka faci Janar Buhari nan shi ya fara nakasa darajar naira mutum farko, yanzu kuma ya zo ya ƙara tsada. To kuma ana so a ce za a biya kuɗin mai yanda masu dola suke biya. Za mu biya kuɗin lantarki yanda masu amfani da pound sterling za su biya. To kaga wannan duk dai wani abu ne wanda yake ko dai a ce an kawo su ne waɗannan mutanen suna biyan iyayen gidansu ne na yammacin duniya, suna ɗora musu abin da talakawansu ba za su iya ɗauka ba. Saboda haka a Najeriya dai kamar jaki ne wanda aka ɗaura masa kaya yake tutsu, amma jaki kayan bai gama faɗuwa ba. Mangalar tana tangal-tangal ba ta faɗi ba. To wannan dai ita ce Najeriya a yau.
Idan na fahimci zancenka, kenan ya zamanto tsarin demokaradiyyar Najeriya da ake gudanarwa tun daga farko har zuwa kama ga zuwa ga mulkin shugaba Muhammadu Buhari, kamar akwai gyara kenan a lamarin tafiya?
Ai ba a ma fara tafiyan da ta dace ba. Asali wato yadda gwamnati, yadda mutanen da ake ɗaukowa, da an kawo masu ra'ayin ci gaba, da shi ke la'alla sai a samu ci gaba. Amma har yanzu an kawo masu ra'ayin mazan jiya ne. To wannan kuma kaman karen bana ne, kaman karen bara ne yake so ya kama zoman bana, wanda kaga ba zai yi ba. Misali, za a ga gwamnatin nan ba ta da masu ba da shawara ta fuskacin tattalin arziki. In ka dubi minista ɗin kanta sai ka ce to shin idan an ajiye ta daga minista, wane ƙwarewa aka yi amfani da shi aka ɗauko ta ministan tattalin arziki? Mafi yawansu ne. Kuma in aka ce a ita an zaɓi gwamnatin nan don saboda tana yaƙi da cin hanci ne, me ya kawo waɗanda suke da kisa-kisai, suke da abubuwan da za su ansa a EFCC, me ya kawo su kuma yanzu a karo na biyu aka ba su ministoci? To kaga sai ga gwamnatin a ruɗe take, bata fahimci gabanta ba, bata fahimci bayanta ba, ita kuma bata gusa gefe ba.
Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka batun gyara ma kan gyara ma mai yawa wanda yake ya kai kashi 99 shi abin nan gyara.
Idan muka koma ɓangaren hauhawan farashin man fetur a Najeriya, yanzu ta kai ga lokacin da direbobi na kuka, matafiya na kuka, masu zirga-zirga na kuka, ma'aikata na kuka, kowa dai kuka yake, saboda a ƙasar nan kowa yana amfani da ɓangaren sufuri. A wannan ɓangaren, ko kana ganin akwai wani rawan da ya kamata tun farko a taka shi ne ba a taka shi ba, ko kuma akwai wani matakin da ya kamata a ɗauka ne tun farko ba a ɗauka ba, ta kai ga abin ya kai ga zuwa yanzu?
Akwai matakai da yawa waɗanda ba a ɗauka ba, matakai masu tarin yawa wanda ba a ɗauka ba. Na farko, rashin sanin makaman mulki. Na biyu, rashin sanin makaman tattalin arziki, a yanda ake sarrafa da abubuwa. Na biyu kuma, mutuwar masana'antu, wanda su dai waɗanda suke gwamnatin nan na yanzu su za ka zarga da mutuwar masana'antun Najeriya, jagoransu. Sa'an nan hauhawan farashi ko hauhawan ƙasa, na farko wato kasuwa ce wanda aka yi ta bajejiya, wanda yake kana iya zuwa ka tafi Ingila ka je ka siyo kaya ka zo ka saida shi da ke so. Sanda ka zo an sa maka haraji, harajin nan kuma an ce za ka biya shi a dolanka. Idan ka gaza biyan wannan haraji, za a ƙwace maka kayanka. Idan kuma ka biya, to dole idan ka dawo ka duba nawa ka sayi dala a kasuwar dare. Sannan kuma in ka sayar da kayan yanzu, zai sake sayan maka wata dala. So kaga dole za ka cire kuɗin yadda ka sayi dala, za ka cire kuɗin haraji da ka biya, sannan kuma za ka cire kuɗin ma'aikata, za ka cire kuɗin ofis, za ka cire kuɗin shago, za ka cire kuɗin dako. In an sayo shi, in an kawo shi ne ta filin jirgin ruwa, za ka cire yadda aka ciro shi daga jirgin ruwa, sannan aka sauke kuma aka kai shi Kano aka sauke a mota, za ka cire kuɗin mu. So duk waɗannan abubuwa, saboda haka wani ya zauna ya ce maka wai 'yan kasuwa su ne suke ƙara hauhawa, ba haka al'amari yake ba. Yanda ka sayo dole ka aza ribarka, sannan ka koma ka je ka sayo wani. In ba haka ba, idan ka mai da farashi ƙasa, to ya nuna ba za ka sake zuwa ka je ka sayo wani abu kenan. Mu ɗauka wani ne yake jiwa mutane ciwo, maimakon a kawo likita ya yi musu allurai domin su samu lafiya, to sai ya zama na yau din kuma shi wannan mai jin ciwon shi ne aka kawo, mai jiyar da mutane ciwo, mai ji musu raunuka, shi kuma aka kawo. Kaga sai ya sake fama gyambon kawai. Saboda haka Najeriya gaskiya ya kamata talaka su sani, su shirya, su tsara. Ya kamata jam'iyyun su kasance jam'iyyu ne waɗanda yake aka ɗora su akan siraɗi na hangen nesa, siraɗi na duba yadda al'amura za su tafi, siraɗi na duba yadda za a samo mafita a irin wannan yanayi, siraɗi wanda za a samo wanda suka san tattalin arziki da ya wuce nan. In ka iya gyara nan kuma, to kuma shin waje fa ya za ka yi? So ƙasar nan tana buƙatan abubuwa masana masu ilimi sosai sosai, kuma wanda suke da 'yancin kansu. Dan kana iya zuwa a matsayinka na masani kuma ka zamanto kana biya ma inda suka karantar da kai ne buƙata. Misali, kana biya wa Oxford, Cambridge da sauransu da makarantun America, ka ɗauki economy irin nasu ka ce za ka aiwatar da shi. Da zaran ka ce za mu biya lantarki yanda ake biya a America, to sai mu ce kana ba mu albashin da ake ba da a America? Domin a America awa awa ake badawa. America ana biyan albashi ko sati ko sati 2. To shin wannan kake? Kuma sannan kuma tattalin arzikin su, kuɗaɗen su da suke amfani, takardun kuɗin su da suke amfani da ita tana da ƙarfi a duk faɗin duniya. Me zai hana ka ce a'a, dama baka da gashin wance, ka ce kuma za ka yi kitson wance?
Gaskiya.
To yanzu kana ba mutum albashi 18,000 a wata, sannan kuma ka ce ya biya kuɗin mai naira 40 da wani abu. Gwamnatocin da suka gabata ma da suka yi wannan rashin lissafi na ƙara kuɗin mai, sai suka riƙa shigo da motoci nasu na kansu wanda suke cewa to ka shiga a farashi mai rahusa. To wannan gwamnatin ita ba ruwanta, ita kawai tana nuna an ba farar hulan ba ne, ita kawai sojan ce. Sa'an nan kuma da wannan kasuwar cinku mai galihu da aka fara a lokacin Babangida ita ce sanadiyan farko na rugujewar tattalin arzikin mu. Kuma haka har yanzu tattalin arzikin na nan a ruguje, sai dai in mun canja tsari. To tsarin kuma har yanzu ban san wanda yake nufin, ban san ma wanda ya kattaba shi a rubuce ba. In zai ɗauko maka, zai ɗauko maka tsarin IMN ne. IMN kuma ba tsari ba ne wanda zai taimaka ƙasashe masu tasowa. Manyan ƙasashe suka kafa IMN domin su yi wa ƙasashen Afirka da ƙasashen Asia waɗansu abubuwa wanda ba su dace ba, kuma abubuwan da ake yi kenan.